Masu sauraro, Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, ga labaran wasanni. Sunana Ashiru Rabi Gidan Tudu daga nan Guarantee Radio mai yaɗa shirye-shirye kan mita 94.7 a zangon FM. A ƙoƙarin da ake yi domin haɓaka al'amuran wasanni tun daga tushe, musamman a fagen wasan ƙwallon tennis, tuni hukumar wasan tennis ta ƙasa Najeriya ta bayyana cewa za a fara wasan tennis na 'yan ƙasar shekaru 12, 15 da kuma 14, har ma da 'yan ƙasar shekaru 16 daga ranar 8 ga watan Afrilun shekarar 2024 nan zuwa ranar 13 ga watan a jihar Legas da ke ƙasa Najeriya. Shugaban hukumar da yake tattaunawa da manema labarai, Segun Aloko, ya bayyana cewar duk ɗan wasan da ya samu nasarar karkarewa a mataki na farko za a ba shi dukkanin gudunmawar da yake buƙata, musamman taimaka masa a al'amuran ya kammala karatunsa da kuma dukkanin abubuwan wasanni da ake buƙata a fagen wasan ƙwallon tennis kenan. Za mu dawo fage na wasan damben boxing ajin masu nauyi biyo bayan hutu da ɗan wasa Anthony Joshua yake gab da dawowa domin ci gaba da fafata wasa, inda zai fafata wasa da ɗan wasa Tyson Fury a wani wasa na ban mamaki a birnin a wato Riyadh na ƙasar Saudiya. To hukumomin da suke shirya gasar sun bayyana cewa duk ɗan wasan da ya iya kammalawa a mataki na farko zai iya tafiya da dalar Amurka miliyan 100 sakamakon nasarar da ya samu. Za mu dawo batu na ƙwallon ƙafa, mu fara da gasar Premier ta ƙasa Najeriya mai daraja ta biyu ta shekarar 2023 zuwa shekarar 2024. Tuni kwamitin ɗa'ar alƙalancin wasa ya fitar da wata sanarwa inda ya dakatar da alƙalin wasa da mataimakinsa da suka yi busa a gasar cin kofin Premier ta ƙasa Najeriya mai daraja ta biyu tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Jigawa Golden Stars da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Spring da ke birnin tarayya Abuja, sakamakon matsaloli da kurakuran da wancan alƙalin wasa Nuruddin ya iya yi a wancan wasa mako na 17. Idan kuwa muka je gasar mai daraja ta farko ta shekarar 2023 zuwa shekarar 2024, tuni hukumar ta fitar da sanarwa akan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars za ta fafata a wannan rana ta Lahadi, inda ta mayar da shi gobe kenan, 8 ga watan 4 na shekarar 2024, a filin wasa na Sani Abacha da ke Ƙofar Mata, tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Shooting Star. Hakan ya biyo bayan takardar neman afuwa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Shooting Star ta turawa hukumar da take shirya gasar, inda aka da shi a ranar Litinin mai zuwa. Bari mu shiga mataki na nahiyar Turai mu ji yadda ƙungiyoyi ke ci gaba da zawarcin 'yan wasa, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a gefe guda har yanzu ta ce ba za ta haƙura da ɗan wasa Kylian Mbappe ba, duk kuwa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ita ma na yunƙurin ƙara tura mai tayi na ƙara kwantiragi a ƙungiyar. Da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Manchester City, Manchester United, Liverpool, Arsenal duka na zawarcin ɗan wasa Kylian Mbappe na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato ita ma na PSG ɗin, yayin da a gefe guda duka waɗancan ƙungiyoyi na ci gaba da zawarcin ɗan wasa Victor Osimhen ɗan asalin ƙasa Najeriya. A gefe guda tuni daman tun a kakar da muka yi ban kwana da ita shugaban ƙungiyar ya bayyana cewar ɗan wasan zai bar ƙungiyar a sabuwar kaka. To ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta ce tana ci gaba da aiki tuƙuru a sakamakon rashin nasarar da take ci gaba da yi, wadda yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen ta bata maki 16 a gasar Bundesliga ta ƙasar Jamus. To ta ce da zarar ta rabi da mai horarwa ta Thomas Tuchel za ta ci gaba da zawarcin sabbin masu horarwa. Duk kuwa da mai horarwa, ina maganar Xabi Alonso, ya ce zai ci gaba da zama a ƙungiyar ta Bayer Leverkusen, ba zai koma Bayern Munich ba. Ƙungiyoyi ne da dama suke ci gaba da zawarcin wancan matashin mai horarwar da suka hada da Barcelona da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da ke fafatawa a ƙasar Ingila. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta ce za ta ƙara mai da hankalinta akan ɗan wasan ta Phil Foden ta asalin ƙasar Ingila domin ya ƙara sabon kwantiragi a ƙungiyar. Hakan tana ganin idan ta za ta rufe bakin masu zawarcin ɗan wasan da suka haɗa da irin su ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. To a gefe guda kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta ce za ta yi zawarcin matashin ɗan baya musamman na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton Braithwaite, domin tana ganin cewar 'yan wasanninta na baya duka shekaru na ganin za su iya cin masu, wanda ta ce yanzu haka za ta mai da hankalinta akan matasan 'yan wasanni musamman tun daga mataki na baya. Ina ganin iyakacin abin da za mu kawo muku kenan a cikin shirin labarin wasannin a taƙaice Daga nan Guarantee Radio mai yaɗa shirye-shirye kan mita 94.7 a zangon FM. Za ku iya samun mu a dukkanin kafafen sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Twitter da kuma Instagram, har ma da TikTok da kuma YouTube akan wannan shafi namu na Guarantee Radio 94.7, sai ku danna Kano a gaba. Sunana Ashiru Rabi Gidan Tudu, sai wanda ya sada ni da ku Murtala Shehu, muke cewa ci gaba da sauraro lafiya.